Barka da zuwa wannan darasi mai tarin albarka na web development tare da manhajar WordPress. Ina matuƙar farin ciki da kasancewa tare da ku a cikin wannan darasi. Da farko ina muku sannu da zuwa, sannan kuma zan nuna muku, zan faɗa muku hanyoyin da za ku bi har ku cimma nasara a kan ku gama wannan darasi. Da farko, wannan darasin mun ƙirƙire shi ne cikin Hausa, sannan kuma a manhajar nan tamu ta Skillsparks. Sannan kuma mun yi hakan ne saboda kowa ya fahimta, wani abu ne da yake da sauƙi, musamman in ka sa dagewa. Ya danganta da yanayin lokacinka, za ka iya ka kalli course ɗin a duk time inda kake so. Amma sai dai shawarar da zan baka, a duk lokacin da za ka kalli wannan darasi, ka tabbata akwai biro da takarda a hannunka. Duk wani abu da ka ga keywords ne ko kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci, duk da duk abin da za mu faɗa a cikin wannan darasi mai muhimmanci, yana da kyau ka ringa jotting ɗin waɗannan abubuwan. Sannan kuma ta ɓarayin practical, in har muka yi muna practical, yana da kyau ka natsu ka kalla practical ɗin da muke yi. Sannan ya danganta da yanayin yadda kake ɗaukan darasi. In har kana practical ɗin, kana kallon yadda muke practical, kai ma yana da kyau ka ringa yin wannan practical ɗin. Kana yi kana gwadawa. Sannan kuma bayan ka bi namu ka gwada ka fahimta, abin da baka gane ba kai mana tambaya. Sannan kuma bayan ka fahimta, yana da kyau ka ƙara zuwa ka ƙara yi da kanka. Kai wani abu daban da namu, kai wani abu daga creativity ɗinka. Hakan zai baka dama ka iya ƙirƙiran duk wani website ɗin da kake so ka ƙirƙira. Saboda yanzu mu a ce kamar ana mun yi website ɗin e-commerce ne, to zai iya yiwuwa wani wanda ya baka aiki ka haɗa mai website, ya baka aiki ne ka haɗa mai website na social media, ya baka aiki ne ka haɗa mai website na game, ya baka aiki ne ka haɗa mai website na landing page, ya baka aiki ne ka haɗa mai website na portfolio, ga su nan dai da yawa na company da waɗansu abubuwa. To yana da kyau ba iya website ɗin da muka haɗa ba a cikin wannan ya zama an ce su kaɗai ne ka iya haɗawa. Yana da kyau kana practicing ɗin wanda ya kamata a ce kai ma ka haɗa. Sannan kuma akwai wani abu wanda ake cewa "practice make perfect", amma ni ban yi da shi ba. Ko yaya kake yin practicing, ba za ka yi zama perfect ba, amma kuma zai sa ka ci gaba. Practicing make progress. Muna yi, kana practicing, kana za ka zama progress. Abubuwan da baka sani ba za ka sani. Za ka ga haɗuwa da waɗansu errors da waɗansu abubuwa bai da ka saka gada wani haɗuwa da waɗannan abubuwan ya saka ka ji kamar ba za ka iya ba, kana haɗuwa da matsaloli. Duk wani abu da za ka yi mai muhimmanci, dole sai ka fuskanci ƙalubale. To haka daga web design na WordPress ɗin da wanda na coding ɗin, duka za mu ga haɗuwa da problems. Wannan problems ɗin da muke haɗuwa, akwai abubuwan da ake ce ma community wanda za mu iya searching. Za mu iya searching ta Google problem ɗin da muka samu, za mu iya searching ta Google, za mu iya samun answer mu. Akwai wani abu da ake kira Stack Overflow, za mu iya searching ta nan, za mu iya samun answer mu. In ba mu samu ansa ba, za mu iya tambaya. Ma'ana akwai community a wajen, za ka yi kamata a ce mun yi join. Sannan kuma akwai AI tools ɗin nan, yana da kyau mu iya amfani da su, kamar su ChatGPT. Za mu iya faɗa mai problem ɗin, zai iya ƙoƙarin shi wajen taimaka mana wajen mu solving ɗin wannan problem ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga wajen karatu. Da fatan za ku natsu, ku saurara, ku kalla, sannan kuma ku yi practicing akan abin da muke cewa. Ina ƙara muku barka da zuwa. Mu je aji.